Nisa. Ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin Tafiya Mai Nisa shiri ne da yake zaƙulo muku fitattun mutane daga cikin al'umma, musamman a nan Najeriya, waɗanda suka ba wa ƙasa gudunmawa a fannoni daban-daban. A yayin da shirin ya yi tattaki domin tattaunawa da ɗaya daga cikin wanda suka ba wa tarayyar Najeriya gudunmawa, wato His Excellency Senator Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda ya yi gwamna tsawon kusan shekara 8 a jihar Zamfara, kuma an ga irin gudunmawar da ya bayar a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara, sannan kuma ya zama sanata, daga nan kuma ya zama ɗan takarar shugabancin ƙasa na Najeriya. Barka da shigowa cikin shirin Tafiya Mai Nisa.
Assalamu alaikum.
Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so ka ba wa masu kallon mu takaitaccen tarihinka.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai na farko, kamar yadda ka faɗa, sunana Ahmad Rufa'i Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara. An haife ni a garin Anka shekara ta 1960, kuma na yi ƙaramar makaranta da ake kira firamare a garin Anka. Na kuma yi sakandare a garin Anka. Sannan na zo na yi karatu a makaranta ta gaba da sakandare a Sokoto da ake kira SCAS. Sannan na je Jami'ar Bayero ta Kano, na yi digiri na farko a sashen tattalin arziki. Na je na yi aikin bauta ma ƙasa a jihar Borno, Maiduguri. Na dawo Sokoto na fara aiki ma'aikatar kuɗi da tattalin arziki. Na koma bayan shekara ɗaya na yi digiri na biyu a Jami'ar Bayero. Sannan da na ƙare, na dawo na ci gaba da aiki a ma'aikatar kuɗi. Daga nan na samu aiki a ma'aikatar samun mutane aiki da ake kira NDE a Lagos. Ina can na koma Babban Bankin Najeriya, sashen sai da kuɗaɗen waje, na shekara 2, shi ma na bari, na koma Sokoto, jihar Sokoto, inda daga nan aka ƙirƙiro jihar Zamfara 1966. Na koma jihar Zamfara, na zama babban darekta na ma'aikatar filaye da gidaje. Daga nan na koma, aka ba mu manyan sakatarora, wato permanent secretary. 1998 watan 9 na bar aiki, na shiga siyasa, na yi takarar gwamna na 1999. Allah ya ba ni nasara, aka zaɓe ni gwamna karo na farko. Shekarar 2003 aka sake zaɓe na gwamna. Shekarar 2007, bayan na ƙare gwamna, aka tsaida ni takarar sanata karo na farko, na samu nasara. Shekara 2011 na sake takara na ta sanata, kuma shekara ta 2015 na yi sanata karo na uku, wanda na ƙare shekara ta 2019. Shekara ta 2023 na fito takara, kamar yadda ka faɗa, na shugaban ƙasa. Daga baya Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wannan shugaban ƙasa nasara, Bola Tinubu, a jam'iyyar mu, mun goya mashi baya, Allah ya ba shi nasara.
Masha Allah. To, da yake ka ba da dogon tarihi, musamman na aikace-aikace da ka yi, me baka sha'awa ka shigo ɓangaren siyasa?
To, lokacin da muna Zamfara 1997, shugaban ƙasa Sani Abacha na shugaban ƙasa, sun so a yi a zaƙulo matasa wanda aka jama'a suna da sha'awa gare su, su yi takarar gwamna. Ina zaune a ofis, gwamnan mulkin soja na wannan lokaci, Kanar Jibril Bala Yakubu, ya aika kira na, sai ya ce wa na sani a fadar shugaban ƙasa? Na ce ban san kowa ba. Ya ce to ga saƙon aiko, an ce in je in samu mai ba shugaban ƙasa shawara, Alhaji Sule Hamma, a Abuja. Na taso na zo na same shi, na same shi da shi da Major Hamza Al-Mustapha da ministan FCT Jamila Hussaini, su uku a guest house nasu. Sai ana kiran mutane daga jihohi, aka kira ni, aka ce kai ne Ahmad Sani Yariman Bakura? Na ce ni ne. Suka ce to an yi bincike an gano cewa Mutane da sha'awa in zo in shiga takarar siyasa, don haka za a tsaye da ni takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar DPN. Na ce to ai a Zamfara jam'iyyar UNCP ta fi ƙarfi. Suka ce ba ruwanka, za ka yi takara a DPN kuma insha Allah kai za ka yi gwamna. Na zo aka ce je in ga Sale Hassan, shi ne shugaban jam'iyyar DPN ta ƙasa a lokacin, daga jihar Filato yake.
Na Filato.
Na Filato. Na zo na same shi a ofis da safe, ya bani fom na cika, na je gida akwai za a samu hannu kowace mazaɓa. Aka gama, na dawo da shi ne bayar. Ranar na bayar da safe, ban manta, ƙarfe 9, to na je Shagalinku ina cin abinci a nan Abuja, sai na sanarwa Sani Abacha Allah ya mashi cikawa ya rasu. Na tashi na koma gida. To da Abdulsalam Abubakar ya hau, ya hito da aka fito da jam'iyyar APP, na shiga. So bayan na shiga na fito takara, wani ya shiga PDP, aka yi zaɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ya bani nasara. Shine farkon shiga ta siyasa.
Masha Allah. Idan yanzu an ce wane ne jagoranka a siyasa, kamar wa za ka iya cewa?
To ka dai ji ba nesa ne ba, kira na aka yi, aka ce gwamnati tana nema na, so tsarin Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah.
Ban taɓa ubangida a siyasa ba.
Masha Allah.
Amma dai akwai shugabana wanda muka shiga jam'iyyar da ya kawo a lokacin, Marafan Sokoto, Allah ji ƙanshi, Umar Shinkafi da Janar Ali Gusau suka zo da APP, amma daga baya Janar Ali ya bar APP ya koma PDP. Alhaji Umar Shinkafi Marafan Sokoto shi mana da jagoranci har aka yi zaɓe na zama gwamna.
Masha Allah.
Na.
To da yake kai ne gwamna na farko a tarihin Najeriya da ya fara ƙaddamar da shari'ar Musulunci, me ya zaburar da kai ka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a zuwanka na farko?
Wato a gurguje, 1993 na je umra ta farko a Saudiya, lokacin na aiki Central Bank, babban bankin Najeriya. Sai daren 27 ana ta du'a'i, an sauke Ƙur'ani kuma ana du'a'i na Lailatul Qadr. To sai kowa na ta kuka, gaba kuka, baya kuka, dama kuka, hagu mutane na suna kuka. Sai na gano ni ma kuka nake yi. Bayan an ƙare sallah ɗin, na je ina ɗawafi, sai ina tunanin me yasa ni kuka. Sai na gano cewa abin da ya sa ni kuka a lokacin, in na ɗauki Ƙur'ani a hannu ba zan wuce Suratul Amma ba, hizi na biyu. Sannan duk addu'ar da Sudais ya yi, abin da kawai nake ji Allah subhanahu wa ta'ala, in an ce Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam, in an ce wuta in je kowa ya ƙara kuka ni ma na ƙara, in an ce aljanna sai in ji abin ya yi sauƙi, ban ji komai ba. Sai na gano cewa ina ɓata lokacina a wurin ina ɗawafi, na yanke shawara. Don a lokacin a CBN sashin da nake, ina zuwa aiki ƙarfe 7:30 na safe, ba mu tashi ƙaramci ƙarfe 10 muke tashi, 11, 12, har ƙarfe 1 na dare. Don muke ba kowace ma'aikata ta gwamnati kuɗaɗen waje. To sai na gane ban da lokaci a wurin, dole in bar wannan aikin. In koma Sokoto inda nake zuwa ofis ƙarfe 8, in tashi 3:30 don in yi karatu. So ina dawowa na rubuta takarda na bar aiki a CBN, na koma Sokoto ma'aikatar kuɗi. So ina ta karatu wurin, na samu wani malami Abubakar Silame yana karantar da ni, yana jami'ar Ɗan Fodiyo a Sokoto.
Ɗan Fodiyo.
Yana masters ɗin shi a Arabic da Islamic Studies. So shi yake karantar da ni a gidan da nake. Na kusa sauka sai yake cewa ya kamata in gina, don a boys quarter muke ta gidan da nake, gidan yayana da ara mun. Sai ce ya kamata daga hili mun share duwatsu muna sallah nan muke sallah. Sai ce me yasa ba zan gina masallaci wurin ba, ƙaramin masallaci, na riƙa karatu a ciki kuma na sallah. Sai na gina. To bayan muna yi sai na sauka, bayan an ƙara masallaci sai ce ya kamata a yi walima. To a lokacin sai aka kira ni, ina ce ina hidimar waina da shinkafa da za a ci a wurin walima. Shi kuma Malam Baba Gusau yana wa'azi. Sai aka ce ya kamata ni in zo lokaci in zo in yi magana. Na shigo masallaci, shine na farkon magana ta a kamara ta bidiyo ana ɗauka na. Sai na ce Bayan na ista'aza da bismillah, na ce da muna karatu a waje, sai Malam Abubakar Shilami ba da shawara cewa ya kamata mu yi a gina wannan masallaci da muka karatu da sallah ciki. Amma bayan an fara gini, sai wani tunani shigo ni cewa ba karatu da sallah kawai za mu yi ba, za mu riƙa taro na musulmi masu neman kawo canji na shari'a musulunci, domin a ga yadda za a ƙaddamar da shari'a musulunci a jihar Sokoto kamin a kai ga Najeriya baki ɗaya, 1994 watan 9. So me kawo wannan magana ɗin ban sani ba. Na san na ta bayan karatun da ke yi, ina sauraron wa'azoji, wa'azi na malamai, ana ta magana shari'ar musulunci. Sai nake ganin yawancin shugabannin da suke mulki a Sokoto, domin lokacin jihar Sokoto ba a yi Zamfara ba, sai bayan shekara 2, 1996 aka yi Zamfara. Bayan an yi wannan bikin, zan gwada ma ina da bidiyo ɗin har yanzu, don bayan an ƙare mun je umra na aka ba labarin cewa ai mun yi an yi recording, sai na gani har da date ɗin ma an sa, kwanakin kwanan watan da aka yi abu. To nan ne na fara magana shari'a. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka koma Zamfara, na shiga siyasa, sai wata ƙungiya ta Izala ta kira taro na ƙasa na wa'azi a garin Talata Mafara. Muna lokacin 'yan takara, muna kamfen. Sai aka gayyaci duk 'yan takarar gwamna, da ni na APP da na PDP, mu biyu muke takara lokacin. Sai ni na samu zuwa da dare, ana cikin wa'azi a kira ni yi jawabi. Sai na zo, aka kira Allah mai ja Ƙur'ani, sai na ce bal tusirun hatta duniya wal akhiratu khairun wa abqa, sai ja suratul A'la. Sai na ce ya za a yi mutum yana muna mai da hankalinmu ga rayuwar duniya bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahira ita ce mafi alheri gare mu? Sai na ce wannan takara da nake yi, ina takara ba don kaina ba ne, ina yi domin in taimaka ma addini na kuma al'umma su samu walwala, kuma in ba don haka nake kada Allah ya bani. Sai aka yi kabbara, sai Sheikh Sa'id Hassan Jingir sai ya taso, shi ke wa'azi lokacin. Sai ce jama'a, to kun ji ɗan takarar gwamna ya ce yana wannan takara bi wannan mulki don ya taimaka ma addini ne da al'umma, kuma in ba don haka ya nema ba, ya ci kada Allah ya bashi. Don haka idan ya kamata wajibi ne kowa ya mashi addu'a kuma a taimaka mashi Allah ya bashi. Bayan an zo an zaɓe ni sati 2, sai aka sake wannan ƙungiyar ta sake Izala Jos suka sake kiran wa'azi a Anka, suka gayyace ni, na tafi da safe. An kira ni, na yi jawabi na babban bako na musamman, na dawo na zauna. Sai shi Sa'idu Hassan Jingir sai ya sake cewa to ranka ya daɗe, ka tuna sadda kana kamfen ka yi alƙawari idan Allah, domin a lokacin da na ce zan taimaka ma addini da al'umma, sai ce to ranka daɗe, in Allah ya baka nasara, ba hanyar da za ka yi ka taimaka ma addini da al'umma face sai ka kaddamar da shari'ar musulunci. Bayan na sauka kuma na dawo a can Mafara ɗin, sai na ce na alƙawari idan Allah ya bani da mulkin zan kaddamar shari'ar musulunci. To gara an ka bayan an na ci zaɓe na zama gwamna, an rantsar da ni, sati 2 suka kira taro na wa'azi a kan garin Anka, ran hukumar ta Anka, kuma sai na tafi. To shine tunatar da ni cewa ranka ya ka tuna alƙawarin da kawa Allah, ka ne mulki, Allah ya cika nashi alƙawari ya baka, yanzu kai ma ka cika alƙawari, ka alƙawarin in Allah ya baka za ka yi shari'a musulunci. Sai na ce to in na koma na dawo bayan na ƙara jawabi, na ce na tuna, don haka in Allah ya so in na koma a Gusau, babban birnin jiha, zan naɗa kwamiti su wani shawara inda zan yi shari'a musulunci. To shi da na koma na haɗa kwamiti, na sa wani marigayi Alhaji Dangogo Usman Dangogo Bangudu, babban lauya ne a arewa, da duk shugabannin ƙungiyoyin addini na malamai, shugaban masan malamai na Izala Jos, shugaban masan malamai na Izala Kaduna, ɗariƙar Tijaniya ƙarƙashin Ɗahir Bauchi, ɗariƙar Tijaniya ƙarƙashin lokacin tana da ɓangare biyu ita ma ƙarƙashin Isyaku Rabiu, da kuma Ƙadiriya.
Da ƙungiyar Tajdid, duk ƙungiyoyin addini na Zamfara. Na ɗauko shugabanninsu, na da kwamiti, na ce a ban shawara yadda zai shari'a musulunci.
Masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Mu'azu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, yayin da muke tattaunawa da His Excellency Senator Ahmad Sani Yariman Bakura, wato a tsohon gwamnan Zamfara kuma tsohon sanata, sannan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna ilmantuwa daga cikin shirin Tafiya Mai Nisa, yayin da muke tattaunawa da His Excellency Senator Ahmad Sani Rufa'i Yariman Bakura, wanda yana ta haska mana wasu a tudu da gangare da aka yi ta hawa lokacin da ya ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Zamfara. Sannan kuma akwai wasu muhimman abubuwa da za mu ci gaba da ƙara ji a cikin wannan shiri. Kar ku manta, shirin yana zuwa muku ne daga gidajen talabijin na Fact News, Wonderland TV, Kaftan TV, Hijira TV, Al'umma TV da kuma Arewa 24. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafar mu na YouTube channel, wato Express Media TV, domin kallon wannan shiri na Tafiya Mai Nisa da wasu shirye-shiryenmu. Barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To, za mu so mu ji yaya aka ƙarke.
To, suna aiki, na ba su wata 2. To amma da suka fara aiki, bayan na ƙaddamar da su, sai wasu mutane malamai suka zo daga Zaria, wata sashen Ahmadu Bello ta jami'a ta Zaria da ake kira Center for Islamic Legal Studies, wato sashen shari'a. Suka zo suka same ni su tara, suka ce mani suna son su taimaka mani, sun ji na furuci zan yi shari'a har na ƙaddamar da kwamiti. To bayan na furuci na ƙaddamar da kwamiti, sun tattara kansu, sun diba tsarin mulki na Najeriya, su gane ina yin shari'a. Abu guda ne kawai ba za a yi ba a Najeriya, shine hukuncin ridda. Domin sashi na 38 ya ce kowane ɗan adam ɗan Najeriya yana da 'yancin yin addinin da ya ga dama, ko shi kaɗai ko tare jama'a, a asirce ko a bayyane, har ma ya canza addinin shi ina so. So wannan sashin 38 kenan ya hana wani gwamna ko shugaban ƙasa ya ce zai yi shari'ar musulunci wadda za ta haɗa da hukuncin ridda, a yi masa hukunci. Amma duk abin da ka sani na hudud da ta'azir, duka wani hukuncin shari'a musulunci, tsarin mulkin Najeriya ya ba dama, sai in gwamnoni sun ƙiya. Muka zo da suka gaya mu haka, nace to, suka je suka ce za su yi, na kawo kuɗi na ba, suka ce a'a, ba sa so. Suka ce kawai za su yi don Allah ne, kar ma an koma gwada da takardun da za su sayi da man da za su sha su zo daga Zaria zuwa Zamfara. Abin ɗaya suke so, lokaci na. In za su zo su faɗa mani, in suka zo in ba su lokaci mu zauna su karantar da ni aikin da suka yi, za su yi man dokokin shari'a ɗin. Bayan sun wuce, sai ambassador na America ya zo, ba ko abin nan labarin zai zo.
Zai zo ba sanarwa.
Ba sanarwa. Da ya zo ya same ni, aka ce gashi ya zo, na ce shigo. Zo da mutanen sai ya ce to, ya ji an ce na kaddamar da kwamiti, ina son in shari'a musulunci. Wace irin shari'a ce zan yi? Zan yi irin ta Saudiya ne, ko irin ta Sudan, ko irin ta Pakistan, ko irin ta Afghanistan? Sai na ce mashi ai ni shari'a ɗaya na sani, tsarin mulki, abin da ba dama shi zai. An zaɓe ni a tsarin mulkin Najeriya, don haka ba zai yi abin da zai saba tsarin mulki ba. Tunda malaman nan sun gaya mani ina iya shari'a, sai na ce duk abin da ya saba tsarin mulki kawai ne ba zan yi ba. Sai ya ce to, in dai zan tsaya cikin tsarin mulki, su Amerika ba su da matsala. Na ce to shi kenan. Bayan ya tafi wasu aiki, sai ga ambassador na Ingila, da maraice sai ga ambassador na Germany, wasu aiki sai ga ambassador na France.
Duk akan batu guda.
Duk ambassadors na Europe sun kai ta tahowa. Da anan ne na gane na ɗauko ma kaina wani jan aiki, don sadda na yi hurcin zan yi ɗin tun kamfen, Na ɗauki ba wata wani abun wahala Ba na tashin hankali ba ne.
ba wani abun tashin hankali.
Musulunci ne. Na ɗauki 'yan Zamfara kashi 99 bisa ɗari da ɗigo tara ma musulmi ne. Saboda haka su ɗaya ne, sai Kiristocin Zamfara su ne za su damu don sun taimaka mana wurin kamfen. Su kuma ina cewa zan yi shari'a, suka zo suka same ni. Akwai wani coci, Ladies of Fatima, wanda na taimaka ma, ina babban darekta na ma'aikatar hila da gidaje, suka samu certificate ɗinsu, suka taimaka wurin kamfen. Har coci coci suka yi ina kamfen. To daga jin na ce zan yi shari'a, sai suka sheko suka same ni, suka ce ina son kore su da Zamfara. Na taimaka musu sun samu certificate, amma yanzu gashi zan kore su. Na ce a'a, me yasa zan kore ku? Sai an aka shari'a ana kashe mutane dole su ni ce a ba kashe kowa za a yi ba, har za ta ba ku dama ku yi addinin ku. Shari'a ta musulunci musulmi kawai ta shafa. To duk na ɗauki ban da wata matsala, sai ga su America suna ta abu na a gurguje dai. Sai aka zo kwamitin nan da na naɗa na Usman Ɗan Gombe da malamai, sai suka zo same ni suka ce suna son ƙara musu wata ɗaya, ba za su iya ƙarewa ba lokacin da ba su. Sai na buga musu 'yan Zaria waya, na ce za ku ƙara aikin nan naku. Na shiga ɗaki na buga musu waya, sai suka ce min sati ɗaya. Sai na ba wannan kwamiti nawa sati 2, na ce ba zai ba su wata ɗaya ba. Bayan sati ɗaya suka kawo man dokokin nan sun gama duka, da littattafan da copies ɗin zan kai majalisa. Duk lokacin suka zo, a lokacin suna karantar da mu, da ni da mataimaki na Mahmud Aliyu Shinkafi, da kwamishinan shari'a na abin nan Ahmed Bello Mahmud, da kwamishinan addini Malam Ibrahim Wakala, da sakataren gwamnati muke zaunawa suna muna bayani. Za mu yi ta meeting tun da suka shigo bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha'i har su haya ta wasu sallah asuba su ta zara, haka muke ta aka gama. To sanda suka kawo man littafan duka da kundin tsarin shari'a, penal code, wanda za a ce ga laifi ga hukunci, sannan da kundin procedure wanda alkali zai bi, har yadda alkali zai bi ya tabbatar da hukunci, kaji biyu kenan. Na uku kuma sashen dokar da za ta cewa na yau na kaddamar da shari'a, shi wannan ɗan shahi ɗaya ne kawai. Su suka kamo wannan abubuwan, sai na ajiye a gida ɗaki na. Bayan na ajiye, sai ga kwamitin nan sun zo bayan sati ɗaya. Na tara mutane, 'yan jaridu, kowa ya zo. Sai suka ce mani shi chairman ya karanta rahotonsu, a taƙaice cewa ba zan iya yin shari'a ba, tsarin mulki ya hana. Wato lokacin da ambasadoji daga suka ta zuwa, jikadun America, jikadun Ingila, duk suna zuwa, ashe suna ce ma in ba su dama su bar mutanen su da kwamiti. Sannan gwamnatin tarayya ta aiko da mutane. Ashe ana ta ƙoƙarin a san yadda za a yi a hana ni shari'a ɗin. Da suka kawo rahoto cewa ba zan iya ba, ni kuma ga shari'a hannuna, an gama dokoki. Sai na ce to, na karɓa, sai na kawo wani kwamiti, na ba sati 2 ya hito man da wanda ake kira white paper committee, ya hito man da shawara yadda za ni in yi abin da suka ce ina yi. To bayan na naɗa wannan kwamiti, sai na kira wa'azi na ƙasa, saboda na yi tunani idan tun daga shi kwamitin da na ɗaya ban ya kawo shawarar za ni shari'a, ya ce ba zan yi shari'a ba, ni kuma ga dokokin shari'a hannuna, zan kai house, majalisar dokoki. To idan na kai suka ƙi sa hannu fa? Domin sai majalisa ta yi amince sannan nika iya yi in sa hannu in yi.
za ka zo ka
Sai na kira wa'azi na ƙasa na wayar da kai akan shari'a. Kowace ƙungiya na gayyace ta, su Ɗahiru Bauchi suka zo, su Sheikh Karibullah na Kano, su Yusuf Sambo Rigachikun, su Sani Hagari, kowane ɓangare da suka zo. Sai na ce ma majalisa ina son su zo Government House. Sai na ce masu to speaker, ni kaɗai ke ta magana za a yi shari'a, amma ban ji majalisa ta ce ta yadda ba. Sai ka sha ran kaɗai, ai kowa ya san mu ma mun amince. Ni ce a to abin da ke so, in kun amince za ku sa hannu, za ku yi passing dokar ga. To yau ɗin nan mu taita da ku. Na sa a wajen jawabi shugaban majalisar dokoki ya zo ya hau ya ce a madadin majalisa zai kaddamar, za su kaddamar Su yarda da kuɗi.
kaddamar sun yarda da wannan kuɗi.
Na kawo Za su yi passing.
To, kafin mu ji me ya faru daga nan, za mu gimtse shirin a daidai wannan lokaci. A madadin gidajen talabijin da suke kawo muku wannan shirin, Fact News, Wonderland TV, Al'umma TV, Hijira TV da kuma Express Media TV, Kaftan TV, da kuma bibiyan mu akan YouTube channel domin kallon wannan shiri a Express Media TV. Za mu gimtse shirin a daidai wannan lokaci, alabashi mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na gode.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.